Hello? Yes, doctor. Saboda me? Shi kenan likita, zan zo tunda kana son ganina, babu damuwa. Yau Lahadi? To sai na zo.
Ana, me faru?
Ba komai.
Ana, me faru ne?
Dama likita ne ce na son ganina.
Yana son ganin ki. Me ya faru? Me ya gaya miki?
A binciken da muka duba muka gano kina da juna biyu. So, amma ba wai maganar juna biyun ce ta sa na kira ku ba. Da alamar kansa ɗinki ta dawo. Amma kada ki damu. Akwai wani asibiti a Dubai. Ina da hanyarsa. Zan so in yi miki hanya ki je ki gansu, in Allah da za ki samu sauƙi. Saboda asibitin akwai waɗanda suka fi ki ma irin wannan cuta taki wadda tafi ƙarfin taki ma sun warke a asibitin.
Yanzu likita, kana gani ina da sauran ragowar lokaci da zan fita yawon neman lafiyata?
Eh to, gaskiya dai in ba a hanzarta ba nan da wani ɗan ƙanƙanin lokaci komai zai iya faruwa. Tabbas.
Likita, na gode.
Ama, ana. So da Allah baka ji ba. Da Allah, tunda na ga kuna da kyakkyawar alaƙa da ita, ina so ka rarrashe ta ka kwantar mata da hankali. Duk da dai ciwon da yake jikinta ya riga ya ci ƙarfinta, ko ba haka ba, abinda nake so da kai, bari in baka fom ɗin nan. Idan ta ga za ku iya za ta cike, sai ka cike ku dawo min da ita da shi. Wannan shine fom ɗin asibitin.
Daga ba za mu sake haɗuwa da kai ba. Ban san danganta matsalata da kai, sai an jima.
Ana, Ana, me yasa kike yin haka ne? Na gaya miki dakta ya mun maganan wannan tafiyan Dubai. Ya tabbatar min da cewa in kika je za ki samu sauƙin wannan larurar taki.
Babu abin da za ka iya min. Za ka kare ni daga mutuwa ne? Ko za ka iya sake min sabuwar rayuwa? Don haka ka janye jikinka, ka ɗauke kanka daga matsalata. Bashi ne zo. Ga ƙofa nan, ka yi masa ka fice.
Bari ya shigo, ina son yi magana da shi.
Wace magana za ka yi da shi? Ban san ka sa kanka cikin wannan matsalar. Idan dan ni za ka yi, na gode, ka bashi.
No, ki bari, ina son masa magana ne akan larurar ki. Lalle ya mai da hankali akan ki.
Ana, ki buɗe ƙofar, ni ne fa. Ki buɗe ƙofar mana. Yana ta kwankwasa ƙofa ba ki buɗe ba, kuma kin ji ƙarar ƙofa. Eh?
Ina ɗaki, ina gyara ɗaki. Ban ma ji kayi nokin ba wallahi.
Amma kuma na ji kamar muryar mutum a cikin gidan nan. Muryar wa na ji? Tambaye ki nake, waye shi?
A'a, babu kowa. TV ce kawai a kunne.
Ba ƙarar TV na ji ba, muryar mutum na ji. Idan kuma ƙarar TV ne, me yasa ki kashe TV yanzu?
Ni ma da na je na ƙara shine sai na kashe. Haba, haba bashi. Ka yarda da ni mana, wai ƙarya zan maka ne?
Ya magana ku da likita?
Babu wani magana tsakanin da likita.
Kuma abokina Nazir ya kira ni a waya ya gaya min cewa ya ganki asibiti. Hakuna magana da wani?
Eh, da na fita shine sai muka haɗa classmate ɗina, shine muka tsaya muka gaisa da shi.
Kuma amma da kika ce min baki da wani alƙawari da likita. Ofisa, lafiya ne?
Ah, no, yes, ka gane? Lafiya lau. Ina wucewa ne nan sai na ji alamar sautin muryan kukan mace. So shi yasa sai nake so in duba in ga what is going on.
Ko?
Eh, yes.
Ofisa, nan gidana ne, kuma menene yake faruwa? Abu ne da ya shafe ni da iyalina. Ka ji ko?
Kaga, dukan matarka ya saba ka'ida. Hukuma tana da haƙƙi a ciki. Ya kamata ka gafara in shiga in duba in ga me yake faruwa.
A da ka sanya nake kallon ka? Ina kallon ka kamar mutumin da ya san abin da yake akan aikinsa. Ashe tunanina ba daidai ba ne. Kai alamun sirri ne? Kana wucewa ta ƙofar gidan haka gane cewa wani abu na faruwa a ciki? Besides, wace doka ce ma ta baka yanci da zaka shigo cikin gidana kai bincike ba tare da wani kwakwaran dalili ba? Akwai? Nan gaba idan kana so ka shigo gidana, ka shigo gidana kai tsaye, ba sai ka zo min da irin wannan ba. Kawai ka zo kanka tsaye. Shine.
Yalla bai, me yake faruwa ne?
Eh, ba abin da ya same ki?
Ba abin da ya same ni. Sweetheart, mu shiga daga ciki ko?
Sweetheart.
Lafiya da ganki da sassafe haka?
Wallahi na zo kaman wani taimako ne.
Kuma kike zaune a waje? Mu shiga ciki mana. To kada ki damu. Na san zaki mamaki da ganin yadda gidan ya canja miki saɓanin yadda yake a baya. So bayan fitar ki na sallami Lami mai aiki, kuma kin san irin yanayin aiki na zirga-zirga ba za ta banni in samu time ɗin da zan gyara gida ba.
Idan kana son wata ba sai a kawo maka ba, sai ta ci gaba kafin wani lokaci ko?
A'a, ba na buƙata. Me yasa miki a hannu?
Na yanke ne.
Okay, bari in kawo wani bandeji ko daure miki saboda ƙura kada ta shiga.
Kaga. Yana cikin ƙaramin durowa a sama.
Na san inda yake. Me kike haka?
Mai hali baya taɓa canja halinsa.
Ki bar shi, zan yi da kaina. Kawo hannu. Menene dalilin da ya sa kika zo gurina?
Takarda aka bana inda nake neman aiki. Aka ce min mai anguwa ya sa hannu tare da wani babban ma'aikacin gwamnati. Shine sai na kawo ka saka mu.
Ina Byron?
Wallahi na manta, ban zo da shi ba.
Idan da takardar saki kika ka rubuta miki, ai ba za ki manta da Byron ba ko? Ki ɗauki wayan ki amsa, ki ɗauka ka ta katse.
Me?
Wayata ki ɗauka kar ta katse.
Ok. To.
Hello, Sadam.
A, ki ɗan riƙe wayan. Bari in ya zo yanzu zan bashi. Ki ɗan yawa gashi.
Waye? Hello? Hello? Waye?
Sadam, ana ce. Ko na kira ka a lokacin da bai dace ba ne?
No, kin gane. No, karki damu, bari faɗa me ne me ke me. Rehan. Rehan. Ina jin ki.
A'a, idan kana wani uzuri ne, ko dai na bari in kira ka anjima.
Karki damu, faɗa mu abin da ke son ki faɗa.
Dama kuɗin da likita ya faɗa ne na zuwa Dubai. Ina ganin kamar sun samu. Shi yasa na ce bari in kira ka. Yanzu haka ina gadin.
Ok, zan zo. Ina zuwa.
Sanda isowa.
Yawwa. So ni na zaci ma kuɗin ne kika zo da shi jimlatan. Ba damuwa, amma dai takardun filin yana hannunki ko?
Ba sa hannuna. Amma na san da suke kuma zan fito da su.
To amma kina ganin aiwatar da wannan abun ba tare da sanin mijinki ba ba zai zama matsala ba? Me yasa ba za ki sanar da mijinki ba?
Ni nake son Bash, ba Bash ne yake sona ba. Bai damu da ni ba kwata-kwata. Baya kishi na, baya shiga harkokina. Bai san da wannan filin ba lokacin da na saya ban sanar da shi ba. Don haka idan na sayar da filin nan ba zai zama matsala ba. Ba zan rabo ka da wannan matsala ba har in na tabbata zai zama matsala. Kai kaɗai kake taimako na. Idan na sa ka a matsala, wa zai taimake ni kuma?
Kin gane ko? Duk da haka ina son ki sanar da mijinki abin da ake ciki, saboda kamar yadda kika tuna gaya mini a baya cewar kar ki manta kin taba gaya min cewar baki da kowa a garin nan. So yanzu a cikin wannan yanayi idan mutuwa ta riske ki, yaya matsayin wannan kadarar taki za ta kasance? Baki ce komai ba. Ko kina nufin kin barwa baitulmali kenan? So babu damuwa. Abin da yasa nake ta miki waɗannan tambayoyi shine ke san su banki idan za ka karɓa abu a gurin su, su suke da ka'idoji da za su shimfiɗa maka. Kuma dole ne dama sai sun zo sun ga wani kadara taka wadda ta kai kimanin matsayin iya irin adadin kuɗin da za su baka. Kuma dole ne sai an kawo lauyoyi an zo an yarjejeniya. Kin gane ai?
Anya zan samu kuɗin nan yanzu kuwa?
Kar ki damu. Za ki samu tunda kina da kaddara da za ki ba su jingina. Kuma ni zan zame miki garanto.
Na gode.
Ranar da na je wajensa domin ya sa min hannu a fom ina, ina zaune sai wayarsa ta yi ƙara. Kasancewa ina kusa da wayar sai ya mun izini da na ɗauka. Ɗaukan da zan yi, raina ya yi matuƙar ɓaci sosai, hankalina ya tashi. Muryar mace na ji a kunne na. Hakan ne ya ƙara tabbatar min da cewa yana neman mata sai ya da. Shi yasa baya bani haɗin kai, baya kula da ni a matsayinsa na mijina.
Kada ki saurin zarginsa. Baki sani ba kila abokiyar aikinsa ce ta mishi waya. Inda ya san budurwa ce, ba zai ce ki ɗaga wayar ba.
A'a, a'a Sayyada. Kar mu yi haka da ke. Kar ki goyi bayan ƙarya mana akan gaskiya. Kalaman da take faɗa dole akwai wani sirri a cikinsa.
Amma ina ganin idan da laifinsa, ke ma kina da laifin naki laifin a ciki. Kin gane? Domin rashin ki kawai zai iya sa shaiɗan ya tare masa a zuciyarsa.
Ki koma gida ki ci gaba da masa addu'a, ta nan ne za ki ceto rayuwarsa daga waccan turbar. Kin ga da kin taimake shi ai.
Ni dai yanzu kam ba na kishi a kan Sadam. Idan ma ina yi, na daina. Batun halakansa da mata kuma sai ya da wallahi yanzu bai dame ni ba. Ko ya bi su ko su bi shi, wallahi kansa ake ji. Domin farin cikin rabuwana da shi a yanzu wallahi ya fi mun farin cikin ranar da na haɗu da shi.
Lokaci ya yi da za mu zauna mu tattauna akan matsalarmu, mu gyara dukkan kurakuranmu da suka faru, kuma mu kiyaye abin da zai ƙara haifar da irin wannan matsalar a gaba, mu yafi junanmu.
Akan wannan dalilin kawai shine ya sa ka kira ni wajen nan?
To in ba wannan dalilin ba, me zai sa har mu haɗu a nan?
Ka dalla dakata mun, saurara mun kaji. Kar ka maida ni mutum ne banza mana. Inda ka ganni da idona da kunne na, duk abin da kake faɗa ina ji, kana faɗa ina kalla, kana ji? Ba wani murmushi ko kalamin da zaka yi wanda zai sa na yadda da kai a rayuwana. Na gama yadda da kai. Allah kawai guda ɗaya zaka faɗa min shine zan yadda da kai, saboda matuƙar kana tsoron Allah ba za ka zalunci abokiyar zama ka ba wallahi.
Ya kamata yadda yarinyar nan ta dake, ni ma na dake na share ta kawai. Ita da take mace ma ta iya haɗiye baƙin ciki, ballantana ni da nake namiji mai zuciyar maza. Anya kuwa zan iya barinta, tun da gashi rashinta ya samun tunani ba dare ba rana. Gashi gidana duk da irin alatin da na zuba, amma yana nema ya zame min kamar kango. Ko da yake ba ni da tabbacin ko ita ma tana cikin damuwa a yanzu kamar yadda nake ciki dangane da rashinta. Wai shin meye ma ya ja wannan matsalar tsakaninmu? Me zai hana in bar ta ta je ta ci gaba da aikinta in ya so mu zaman mu? Garan tsaya akan bakana, domin idan har na yarda da buƙatarta, to ni kam na faɗi ƙasa wanwar, sai yadda ta ga dama haka za ta taka ni. To amma idan haka ne, me zai hana ba zan yi amfani da damar da take hannuna ba, tunda na fahimci ana ta kamu da sona?
Na faɗa maka ka rabu da ni. Yanzu ba na buƙatar duk wani wanda ba zai tsira da rayuwata daga mutuwa ba.
Ana, me ke nufi haka? Cuta fa ba mutuwa ba ce, sai in kwana ya ƙare. Kuma babu wani mahaluki da ya sai kare ki daga abin da Allah ya jarrabe ki da shi. Ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki, za ki samu sauƙi.
Tun da na bar asalina, ban taɓa da na sani ba sai yau. Gashi yanzu mutuwa tana kawo min farmaki. Na rasa wanda zai min iyaka da ita. Gaskiya ne, duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi.
Ana, ina amfani na idan har ba zan iya taimaka miki ba? Look, abin da ke so da ke, ki kwantar da hankalinki ana. Wannan cece ku ci duk ba shi ba ne. Ya kamata mu tsaya mu duba mu ga menene mafita.
Ni yanzu tunani na ya ƙare, lissafi na ya rushe, mutuwa kawai nake jira. Ko ta ziyarce ni, ko in ziyarce ta da kaina.
Ana, me yake nufi haka? Dole ne ki haka mana, saboda rayuwar aure ta kulle ki, ta hana ki aiwatar da wannan ƙazamar rayuwar. Kuma in dai wannan ita ce irin buƙatar da ta sa kike so in sake ki, to gaskiya ni ne na arziki.
Malam, ina jin ya kamata.
Dakata da Allah.
Ba da kai nake ba, duk abin da za ka faɗa ba zan ji shi ba. Taka ce ta kawo ka, da haka ni ma ka bani zazzage burina.
In dai burinka ka ci zarafin wani, to wallahi har abada ba za ka taɓa cimma wannan burin naka ba.
To ke da yake kan mummunar hanya, to ina gani da nake saɓaninta.
Idan haka halina yake, kafi kowa sani. Idan ba haka halina yake ba, kafi kowa sani. Saboda kai ka fara zama da ni irin zaman da ban taɓa yi da wani namiji ba.
Hauka da hankali kafataninsa a ƙwaƙwalwa suke. Abin da mutane da yawa ba su gane ba shine ajin hauka daban, ajin hankali daban, kowane bigiransa daban.
Me kake nufi?
Abin da na so daga ɓangaren ka shine kai mana kyakkyawan zato, kuma duk abin da kake nufi ba shine a zuciyata ba.
Wace irin manufa ce da kai wadda ba za ka je ka iya aiwatar da haka a gaban iyayenta ba, in dai har manufar taka ta gaskiya ce?
Abin da na so daga gare ka shine ko da ina aikata wani abu da bai dace ba, ga zatona bai kamata in ɗauka abin da nake aikatawa wanda ke ba daidai ba ne, haka kowa yake.
Ba kasafai ido yake iya ganin abin da yake cikin duhu ba, amma idan tafiya ta yi tafiya, haske zai bayyana kuma komai za a gan shi.